Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa khillanihi, amma ba'd. Godiya muke wa Allah jalla wala wanda ya sake hada mu a wannan rana mai girma a cikin halakanmu na tara na karatu na fikihu a cikin kitabun nan na Alhajj wal Umra. Ina ji mun ɗauko karatu a wancan halaka a cikin rukunin hajji, muka yi zance akan rukuni na uku wanda shine tawafi, muka gama zance a kai. To gashi yau kuma za mu kuma tashi daga rukuni na huɗu. Rukuni na huɗu, malai ce as-sa'i baina as-safa wal marwa, wai shine mutum ya kai kawo ya zagayo tsakanin Safa da Marwa. Malai ya ɗauko aya yana cewa, wa ya ɗauko hadisi ga Annabi sallallahu yana cewa is'au fa inna Allah qad kataba alaikum as-sa'i, wa ku yi Safa da Marwa wajen aiki hajjin ku da umranku, don me yasa? Don Allah ya hukunta muku yin haka. Daga cikin sharuɗan sa'i ko Safa da Marwa shine na farko a bar Safa da Marwan su biye wa juna. Ka je daga Safa ka te Marwa ka dawo, tanka kada huta tsakaninsu, in dai ba da uzuri ba na rauni ko a wani matsala mutum ya samu da ya kamata ya huta ba, ko lokacin sallah ne kai za yi sallah ba, ba su mutum ya huta. Ana son almuwalat, su biye wa juna, su biye wa juna, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ka gama. Haka ake son mutum ya yi Safa da Marwansa. Amma wani sayuwa dan kadan, la'alla da ka sha ruwa ne, la'alla za a yi sallah ne, babu matsala ciki. Sani mutum ya ƙoƙari kuma ya yi zagaye guda bakwai nan duka baki ɗaya. Kada ya yi zagayen a zo a waye gari la'alla shida ya yi ko huɗu ya yi ko biyar ya yi. Ka yi ƙoƙari ka yi ka gama zagaye guda bakwai duka baki ɗaya, in ba ka ba, ba za ta wadatar ba. Sannan a wannan hali kuma idan mutum ya yi mantuwa cewa huɗu ko biyar ya yi, malai ce dai doki kidaya da ke sama, dai doki biyar don ya samu ya iya ya samu hutu, amma ba dokan wannan kuma halin da gangan. Sannan kuma ana son daga cikin sharuɗan sa'ayi ya zama kan mutum ya yi sa'ayin nan ya zama ya gama tawafinsa, ya gama zagayen tawafi tukunnan zai zo sa'ayi. Ba sa'ayi gabanin tawafi, ana gama tawafi ne tukunnan a zo a yi sa'ayi. Sannan cikin sunnoni da abin da ake bukatan wanda ke Safa da Marwa ya aikata su, na farko shine alkhabab, mutum ya dan yi sauri wajen tafiya. In ya kai inda akwai alaman kora green, akwai sama, akwai shi a sama, sannan shi akwai a shi a kasa, sannan akwai inda yake dasewa. Idan ka kai wajen nan za ka yi tafiya yadda ka saba a al'adance, ba da ka yi sauri ko ka yi gudu a ciki ba. Sunna na farko kenan ga mazaje, amma mata ba dole ba ne a kansu, balle ma in dai tana ganin cewa ko kuma raunana, tsofaffi da sauransu. Amma ga mazaje masu ƙarfi za su yi gudu a tsakanin wannan alamu guda biyun nan. Za ga alamun ko na kwance kasa, ƙarfe ne aka saka, akwai kuma da alamun ke karewa kuma in ya kai wajen nan za ka yi tafiyanka yadda ka saba. Sannan malam na cewa kuma a wannan lokaci bayan ka shiga sa'ayin nan, wai ka dinga yawan addu'o'i, duk addu'o'i da ka sani. Wai daga cikin addu'o'i da abin da za ka yi fada, balle ma lokacin da za ka soma Safa da Marwan nan, da ka hau dusin Safan nan, za ka yi cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Wa za ka yi fadan wannan haka so uku. Sannan kuma za ka iya lokacin da kake zuwa kake fuskantar dusin nan na Marwan nan, za ka yi karatun inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima. Haka za ka yi akan Safa, in ka je Marwa dai kenan ka faɗi haka kuma akai, ka sake dawowa kuma Safa biyu kenan, ka kuma kowa Marwa ka kuma yi wannan addu'an. Amma wani lokacin sabar yawan mutane baya buƙatar mutum ka siya kai wannan addu'an. Za ka yi kana tafiya kana hawan tudun Safa ko Marwan nan, kana zagaya kana wannan addu'o'in nan, ba da ka bata mutane lokaci ko a ƙasar mutane daga barin tafiya ko harkokinsu ba. Sannan daga cikin wajibai na hajji, a ba da suka zama mana wajibi ga mahajjaci duka ya yi ƙoƙari aikata su. Na farko ɗaukar harama, niyya kuma daga mikati, wanda mun yi bayanin a cikin mikati da inda kowane yankuna suke ɗaukan niyyansu a wannan mikati, a bigiran ɗaukan niyyan nan.
Sannan kuma mutum ya kokari ya sayuwa daga Arfa har ya zuwa ga lokacin da rana za ta fadi, sannan ya bar Arfa. Amma ganin cewa wannan zamani ana cunkoso, malumma na ganin cewa tun daga goshin faduwar rana mutum zai iya tafiya a Muzdalifa, don kada mu zo mu hadu mu duka miliyoyin mutane lokaci guda mu ce za mu yi tafiya zuwa ga Muzdalifa. Sannan daga cikin wajibai kuma mutum ya kwana a Muzdalifa, zai yi sallan magariba da lisha a Muzdalifa kuma ya kwana a Muzdalifa. Allah jalla wa ala ce muna: "Wa idha afadtum min Arafatin fadhkurullah inda al-mash'ar al-haram." Maluma ce mash'ar al-haram ana nufin Muzdalifa. Sannan an samu hadisi daga Annabi sallam cewa shi ma ya kwana Muzdalifa, kuma sai da gari ya waye ya yi sallan alfijiri ta hudo, ya yi sallan asbahi, sannan ya bar Muzdalifa ya koma Mina ya je jifansa. Sannan kuma daga cikin wajibai kuma mutum ya kwana a Mina wannan kwanuka na tashi da kwanuka guda uku nan, mutum ya kwana tun daga 11, 12, 13. Amma ga wanda ke son sauri ya koma kasan Maka ko akwai bukata gabansa, zai iya kwana 11, 12, kwanuka guda biyu kawai, sannan ya koma Makka ya zamo ya gama aikin hajjinsa kenan. Idan ya riga ya yi tawafin ifadan shi da sa'ayinsa ya gama kenan. Sannan daga cikin wajibai kuma jifa da ake yi. Ranar farko idan an bar Muzdalifa za a je a yi jifa na karshe. Jifa na ramuka ne guda uku. Malai ce rana na farkon nan idan an bar Muzdalifan nan za mu rabu da na farkon nan, mu rabu da na biyun nan, sannan mu je na karshen nan wajen za mu jefa duwatsu guda bakwai. Malai ce wannan duwatsun nan kuma ba a hada su a hulga gaba daya, ana hulgawan daya bayan daya, kuma kai kokari su kai bakwai nan. Malai ce wadon kaka kuskure za ka yi zaben duwatsun ka kidaya tukunna ka soma hulgawa. In so ya zama ka hulga ka gama ka hulga guda bakwai kenan. Sannan za ga cewa akwai katanga da aka saka cikin wannan ramukan nan. Malai ce bai bukatan sai ka jefa wannan dutsen ka kwara ma wannan katangan nan. Mai wuyan dai ne fada a cikin ramin nan ka gama naka. Wai wanda ya bar wani abu cikin wannan wajibai da muka ambata sun ga, to yanka na kama shi, zai yi fidiya. Sannan mu zo kuma bangaren jifa. Wani irin matsaloli, wani ababa ake bukatan mahajjaci ya ba da hankali a kai idan ya kai inda zai jifan? Malai ce na farko, girman dutse da zai doki ya jifan. Kada ka doko manyan duwatsu ka zo kana jefawa. Kada ka doko wani kanana kuma da kama su ma ke da wuya. Za ka yi samun duwatsu kwatankwacin wani abu dai saman yatsa haka, ka kididdige su guda bakwai ka jejjefa su. Sannan na biyu, Malam ya ce duk inda ka sinti duwatsu, ko daga Arfa ne ko daga Mina ne, ko ina ka samu duwatsu yayi. Ba sai dole ka sinto duwatsu daga bigiren nan na jifan nan ba. Duk inda ka sinto duwatsu ya wadatar. Za ka yi amfani da wannan duwatsun nan. Sannan bai dace ba mutum ya doko wani abu na yanki na duwatsu na siminti da aka hada ko wani jikin wani katanga ne ka kakkarye wasu aba ka doko ka faffasa wai da ka je ka jifa da shi. Ba jifa da siminti, sai dai duwatsu sosai wanda Allah ya halicce su yanda suke, wanda ba sarrafa ba musu kari ba, ba musu ragi ba. Sannan kuma ba jifa da laka ko kulli, ana son dutse, ba jifa da laka ko kulli. Sannan ba jifa da takalma wala itaciya wala wani abu. Ana jifa ne da wannan duwatsu da aka shar'anta muna. Sannan ba jifa da takalma. Sannan wajen jifan ku ba a zagi, ba tsinuwa, ba da ka zo shaitan ya yi kazan shi, shaitan ya ci kaniyan, shaitan ya yi mai, a'a. Malai ce wannan duka bai dace ba. Sannan malai ce abin da ake bukata ya zama jifan da aka yi ya fada a cikin wannan ramin. Dan kaka je ka dai sai a nisa ka hulga ya fada ko bai fada ka sani ba, dole ka tabbatar ya shiga a wannan rami da ake jifa a cikin nan. Sannan ba son ku mutum ya hade su waje guda bakwai duka ya hulga su, ka rarrabe, ka hulga na farko, ka hulga na biyu, ka hulga na uku, har bakwai, ba hada su a hulga su baki daya. Sannan malai ce kuma ya dace kuma ko da dare ka samu dama za ka je ka yi wannan jifan nan za ka yi, ba shi dole safiya ko wuni ba, wa dare ma ana jifa. Sannan malai ce wai za ka iya ka sa wani ya je ya maka jifan in kana da rauni, masu yawan shekaru, marasa lafiya, zai iya dokan duwatsun ya ba wani ya je ya masa, ba shi da kansa ya gaji da kansa ya taka ya je wajen jifan ya yi jifa ba. Amma da sharadi wanda zai je maka jifan ya zama shi ma mai shi mahajjaci ne. Ba za ka gani wani dan security ko wani dan askari ka ce wai shi ne je maka jifa ba, don shi ba mahajjaci ba ne.
Mahajjata suke ma mahajjata jifa. Sani Malai ce idan mutum ya kuskure wajen adadin jifa ne, yana masa ya jefa uku ne ko hudu ne, Malai ka doki mafi kanancin adadi, sai ka doki guda uku, sannan ka dora na hudu, na biyar, na shida har zuwa bakwai, ka yi amfani da mafi kanancin adadi. Sannan Malai ce idan mutum ya manta da wani abu daga cikin jifa ko bai jifan ba, wani lokacin zai iya ba da sadaka abinci, zai ciyar da abinci. Ko ya yi wani kuskure daga cikin harkan jifa ne, zai iya ciyar da abinci. Sannan na shida kuma daga cikin wajiban hajji, mutum ya aski ko ya susuwai, a daddebe wani abu daga cikin gashin nan baki daya. Allah jalla wala yana ce muna laqad radiyallahu anil laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq latadkhulunna al masjid al harama in sha Allahu aminina muhalliqina wa muqassirina la takhafun, har zuwa karshen wannan aya. To Allah ya tabbatar mu cewa ana susuwe ne ko ana aski ne, wanda kai duka ya wadatar. Abdullah bin Umar yana ba mu labari, yana cewa wai da muka je muka haji tare da Annabi sallam, sai Annabi sallam ya daga hannu ya ce rahimallahu almuhalliqin, Allah ya ma masu aski rahma. Sai wani ce Annabi kuma da masu susuwe wal muqassirin. Sai Annabi ya ce Allah ya ma masu aski rahma. Ya ce Annabi da kuma masu susuwe su ma a musu addu'a. Sannan Annabi sallam ya ce wal muqassirin, sannan daga da masu susuwe su kuma Allah musu rahma. Sannan daga cikin wajiban kuma tawafi na bankwana, lokacin da mutum zai bar Makka, ka gama aikin hajjinka zaka koma garinka, zaka zuwa ka yi tawafi guda bakwai ba da ka saka kayan ihrami ba. Kowane kaya da ka yi sakawa ka je ka yi tawafi guda bakwai na bankwana, ka sallami Makka kenan. Ya ce amma wanda take hali na jini na al'ada, wai ba dole bane a kanta ta je ta yi tawafi, don dama mai jini ba ta tawafi. Wanda kuma ke dauke da jini na aihuwa kuma ba dole bane a kanta ta je ta yi tawafi wada ba. In ka manta ka wuce kuma babu matsala, babu yanka a kanka. Sani Malai ce sifatul hajj, ya siffan aikin hajjin da kanta yake. Malai ce na farko, wanda ya nufi aikin hajji zai huskanci zuwa Makka, ya ce kuma sannan zai bi ta hanyar mikati inda ake daukar niyya, yadda muka yi bayani, wanda suke biya Madina za su doki niyyansu daga ya sunan shi Abiyar Ali, wanda kuma suke biya bangaren Jidda kuma mafi yawanci suna daukar niyyansu ne tun daga cikin jirgin sama gabanin su sauka a Jidda. Malici daga wajen zai doki niyya, sannan za ka doki niyya ka ce labbaik Allahumma hajjan in hajji kawai za ka yi, in hajji da umra kuma sai ka ce labbaik Allahumma hajjan wa umra. Sannan kuma in za ka yi ma wani kuma ne za ka ce labbaik Allahumma an fulan ko an Muhammad an Musa an Idris, ka faɗi sunan mai shi, wannan kuma ya dace. Sannan so ko mutum gabanin ko goshin saka ihrami ya zama ya yi wanka, wanka na sarki, ya tunkuɗe duk kazanta da janaba da ke tare da shi duka baki daya, sannan ya alwala, sannan zai iya saka tulare a jikinsa amma ba cikin kayan ihramin ba. Sannan dai saka kayan ihrami ga namiji falarin kaya, amma mata kowane kala za su iya sakawa. Wannan muke jan hankali ko iyayenmu mata masu zuwa dinke-dinken falarin kaya da sauransu, wai ana zuwa ana aikin hajji da shi, wannan duka ba sa su ba, bai dace ba. Balle ma ya zama wasu fararen kaya ma za ka cewa polyester ne da ana ganin masu ricin su, wannan duka bai dace ba. Sannan rukuni na biyu, malam ya ce sayuwa na Arfa, ya zama ko ya lamarin ya kasance alhaji ya samu Arfa. In alhaji ya samu Arfa to ya samu aikin hajji. Alhaji ya tabbatar kuma ya kwana a Mina rana na 8 na yawmu tarwiya. Sannan alhaji ya tabbatar ya samu Arfa, ko da minti da ya samu cikin kasanan Arfa ya dace. Sannan ya tabbatar ko ya kwana a Muzdalifa, sannan jifa da ke kansa kuma alhaji ya je ya jifa. Sannan ya tabbatar kuma ya koma daga haramin Makka ya je tawafin ifadansa guda bakwai, sannan ya yi Safa da Marwa kuma guda bakwai. Wani lokacin wayansu saboda cunkoso suka iya jinkirtar da wannan Safa da Marwa har zuwa ga lokacin da za su gama zaman su a Mina. In sun gama zaman kwana 3 ko kwana 2 nan sai su zo Makka su yi tawafin hajjin su ifada kenan, sannan su yi sa'ayin su. Idan sun yi haka kuma ya wadatar. Wanga su ne ababa da mun ka tauna a cikin wannan babi. Ina ji da wannan babin hajji zai zo karshe, za mu kulle wannan babi. A cikin wannan babi mun doki karatuttuka da dama.
Daga cikin karatuttuka da muka doki a cikin wannan babi, mun doki karatu akan lamarin yin niyya da irin shiri da tanadi da alhaji zai yi, da me ake nufi da aikin hajji, da wani hukunce-hukunce ke kama alhaji, sannan alhaji zai ihraminsa, mai zai fada wajen ɗaukar ihrami, sannan idan alhaji yana shiga kasan Makka, wani irin talbiya ya kamata yana yi: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, har zuwa ga lokacin da zai soma harkan tawafinsa, shi ajiye wannan talbiyan nan. Haka ko idan yana kasan Makka, duk lokacin da yake hawa tudu ne ko yana sauka ne ko ana haduwa da wasu mahajjatan, sai a dunga daga murya, ana cire murya da kabarbarin nan, ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sannan muka zance kuma cewa daga cikin sharuɗan hajji ya zama wanda zai aiki hajji na musulmi ne, dan ka ba mu bukatan kafiri ya yi aikin hajji, in yayi ma ba za a karba ba. Sannan na biyu, ya zama kuma shi ya mallaki hankalinsa, tankan ba tilasta bane akan yaro komai arzikinsa wai je aikin hajji, amma idan ya yi kuma za a karba, kuma wanda suka jibci lamarinsa su za su samu ladan wannan hajji, don alkalami ba ta aiki a kan shi. Haka na kuma haukaci kuma, wanda mahaukaci mutum yana da arziki ya hauka, ko ya gaji arzikin wani magajin shi ko wani ma'aifin shi, wani da arziki kuma ga hauka, sha ce wai je aiki hajji, ba aiki hajji a kansa. Sannan kuma ya ce ya zama wanda zai aiki hajjin nan ba bawa bane, mai yancin kansa ne, mai zaman kansa ne, ba bawa bane. Amma bawa kuma idan mai gidansa ya ba shi dama ya hajji, ba matsala a ciki. Amma hajji ba dole bane akan bawa, don baya mallakan kansa, wani ke mallakansa. Sannan ana bukata ko ga mahajjaci kuma ya zama shin yana da iko, yana da kudura na jiki da na arziki da na dukiya da zai kashe abin da zai je ci tun daga zaman shi Makka har barin Makka, da wanda zai bar ma iyalansa in shi ke daukan dawainiyarsu da nauyinsu, ya zama alhaji ya yi wannan tanadin nan gabanin ya tafi aikin hajji. Sannan muka ce kuma akwai mikati, waje da ake daukan niyya. Muka ce muna da wajaje guda biyar. Na farko, mikatin mutan Madina, muka ce tana nisa da Makka kusan kilomita 420. Sannan muka zance akan mikati kuma, muka ce mikati iri biyu ne: mikati na lokaci, sannan mikati na bigire. Amma mutum ba zai iya daukan niyyar aiki hajji a cikin watan Ramadana ko kuwa a cikin watan Shaban ba, don ba watanni ne na hajji ba, tanka na zamani kenan. Sannan sauran mikatin kuma za ka samu mutan da ke fitowa bangaren Najd, Riyadh da su ya sunan shi Qasim da su Taif da su Asir, su ma suna da mikatin su da za su doki niyya daga wajen. Mutane Yaman kuma na da nasu, Yalamlam. Sannan mutanen Sham, yan Jordan, su ma suna da nasu. Mutanen Iraq kuma suna da nasu. Sai Annabi sallallahu ya ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna. Wa wannan mikati na ga yan wannan yankuna ne da wanda ya biyo duk hanyar su baki daya. Muka yi bayanin cewa mafi yawancin alazai wannan zamani ana ciruwa ne ana sauka a Madina. To shi an sauka Madina, idan zaka je Makka zaka yi niyya daga Abiyar Ali. Sannan kuma mafi yawancin alazai kuma ana sauka a Jidda. A Jidda kuma kan ka sauka airport nan zai zama kaman ka ba wa mikati baya. So shi akwai bukatan kai shiri, kai tanadi, kai dauda mara, kai shiri. Idan lokaci ya kai ana ba da announcement ko ana shela a cikin jirgi cewa sauran awa dai mu kai mikati, sauran minti 30 mu kai mikati, sauran minti 20 mu kai mikati, sauran minti 10 mu kai mikati, har zuwa ga lokacin za a kai mikati, sha gaya muku cewa an kai mikati, wanda ke da niyyan yin hajji ko umra zai iya daukan niyya. Wannan kuma wannan shine abin da ya fi yawan faruwa a wannan zamani. Sai kuma mazauna kasan Makka da waɗanda su mikati na baya da su, sun fi kusa da Makka da mikatin. Sauran mikati da aka zabar duka na Madina ke da nisa kilomita 420, amma sauran da aka ce wani kilomita 70, wani 100, wani 120, haka dai mafi yawancin suke. To wani na nan shi ya fi kusa da Makka da mikati, ba bukatan wannan mutum ya sake komawa wani mikati a ya dauko niyya. Tun daga inda yake zai iya dauka niyya ya tafi ya umra, kamar wanda ke unguwan Aziziya, kamar wanda ke da zama unguwan Jumum, kamar wanda ke da zama cikin Makka baki daya, zai iya daukan niyya tun daga inda yake ya je aikin umaransa. Amma ga wanda ya shigo Makka bako da wani hanzari ya kama, la'alla mace ta shigo tana al'ada, ba ta yi umara ba, aka gama aikin hajji tana son ta yi umara, lokaci za ta koma Masjid Tan'im ko Masjid Sayyida Aisha ta sake doko niyya ta zo ta yi umranta. Sannan mun zance kuma akan wasu kurakurai da alazai ke yi, sai kaga an gama aikin hajji Sai ga mutum ya je Masjid Aisha ya ɗauko niyya wai zai umra, yau na yi biyu, na yi uku, na yi huɗu, na yi mene, duk ba ta taso ba. Mafi yawanci umra ko hajji ana masa tafiya ɗaya ne. Tankan kai ciru daga garinka ka je Makka, za ka kai hajji ɗaya, za ka kai umra ɗaya, ba zuwa da su siffofi yadda muka ga dama. Sannan muka ce hajji kuma ya kashi iri-iri, dangogi guda uku. Na farko tamattu'i, shine ka haɗa tsakanin hajji da umra amma da hutawa a tsakaninsu. Tankan ka ji daɗi, za ka yi saduwa da iyali a tsakanin umra da hajjinka, za ka yi komai, za ka yi duk abin da kowane mutum zai iya yi duk da ka zo aiki hajji. Shi muka ce saboda shi aka yi wannan suna tamattu'i, tankan ka samu wurin jin daɗi da hutu a tsakanin wanga ibadu guda biyu. Sannan na biyu kuma muka ce kirani, shi ma ka haɗa umra da hajji ba da hutawa a tsakaninsu ba. Kana gama kana tawafin umranka da sa'ayi, za ka haɗa sa'ayin umran da na hajjin, ka yi su a tare. Za ka haɗa su ka yi su a tare, ko kuwa za ka yi su ma a bambance, ka yi ma umra tawafinta da sa'ayinta, in ka samu dama ka yi kuma tawafil ifada na hajjinka da sa'ayinka ya wadatar, ba da ka rabe a tsakaninsu ba. Sannan kai ma yanka na kama ka, kuma ana son ƙarin kuma ya zamo ya zo da abin yankansa tun daga garinsa. Wannan hajjin gaskiya akwai wuya ciki, so shi mafi yawancin mahajjata ba irin wannan hajji. Sannan ifradi kuma, wanda zai yi aikin hajji kaɗai ba da ya haɗa da umara ba, to shi ba yanka a kansa, shi yana jira ne ko yawmu tarwiya ya je Mina, ya je ya kwana, gari ya waye ya ƙarasa ya je Arfa, shi ma nashi kenan abin da ya sawwaka. Da wannan za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Muna fatan Allah ya sake sada mu da alkhairi. Muna muku marhaba, 'yan uwayen baki ɗaya wanda suke tare da mu a wannan sangaya. Muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.